Yafi kam, bismillah kam.
A Honorable Kale Ahmad na faɗa, me ke tafe da kai cikin wannan shiri?
To farko, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ɗan uwa da abokan arziki, barka da Juma'a. Yau Biliya na taho da saƙonni ne da aka yi ta ba mu na haɗin kai da muka yi tsakanin malamai da 'yan siyasa masu yawan magana a gidajen rediyo da kuma waɗanda suke samun daman hawa mimbari. Akwai faɗakarwa da suka ba mu na musamman wanda ya kamata a ce mu ma mun sauke nauyin da Allah ya ɗaura mana. Wannan nauyi da Allah ya ɗaura mana, yanda suka sanar da mu suka kuma gaya mana cewa aikin ba wai nasu ba ne su kaɗai. Aiki ne na mu ma har da mu a ciki, kuma na yi musu alkawari da yardar Allah zan sauke nauyi in Allah ya so ya yarda, kamar irin na zaɓen shugabanni na ƙwarai wanda ba lallai ba ne dole sai sun kasance suna yankin ku. Don yau misali kana PDP, idan ka ga akwai wanda ya fito wanda ya fi ɗan PDP kyau, to ya kamata a ce ka je ka zaɓe shi, ba don komai ba saboda kawo mana sauƙi a cikin wannan ƙangi da ake ciki na rashin abubuwan yi da rashin kashe-kashe wanda ba su da gaira ba dalili ba kuma don domin ba. Abin ya halaka da dole sai an duba shugabanni na ƙwarai, ba 'yan tun 90 kaza muna Senate muna rep ba. Ya kamata a ce mu ma mun ba da wannan gudumawa, kuma mun musu alkawari cewa za mu ba da ita. Sannan kuma sun ƙara tabbatar mini kuma sun shaida mini, addu'o'i suka min masu albarka wanda na yadda kuma na aminta. Na gode. Abin da ya sa ban faɗe su tun fari ba saboda kar a ce yabon kai, an ce ba an ce jahilci, amma ban ɗauke shi haka nan ba ta wani ɓangare ɗin. Tunda sun ce mini lalle suna da yaƙini kuma sun bani tabbacin cewa zan yi, shi yasa suka neme ni, kuma sun tabbatar min da cewa mutane suna alfahari da yanda idan na ga abu na kuskure na kan fito in faɗakar ba tare da ɓata lokaci ba. In ba don wannan ba, ba za su ma neme ni har su zauna da ni su gaya mini abin da ya kamata ba. Yanzu don haka al'umma muna kira da babban murya, babu ruwanmu da wani sak. Yau ni dai na san cewa ni ɗan jam'iyyar APC ne a jihar Gombe, kuma ina da matsayi a cikin wannan jam'iyya, kuma ni cikakken memba ne. Amma ni har ga Allah na riga da na yi wa kaina hukunci akan shi mai girma gwamna. Na tantance shi daga samansa har ƙasansa. Na tabbatar da cewa mutum ne na kirki, mutum ne na talaka wanda ba zai saci hakkin al'umma ba, ba zai tozartar da al'ummansa ba, wanda kuma ba zai ba ɗan kama karya ba ne. Yana daga cikin abin da ya sa mu ma kanmu muke ɗan faɗi-faɗi sau da dama ɗin, saboda akwai wani abin da ake ambata cewa roman dimokuraɗiyya. Amma lallai dukkan abin da ya shafi wani sanata ko wani reps ko wani member, ina kan tantancewa har yanzu. Wannan tantancewa ta ɗau lokaci da yawa a wurina, ba don komai ba saboda za mu yi abun tsakaninmu da Allah ne, ba za mu tozarta wani ba, ba za mu ci wani mutunci ba, ba za kuma mu kawo wani abu na son rai ba. Hasali ma na yi musu alkawari.
Na fuskanci Honorable Karim na faɗa da yana magana cewa a yanzu a cikin jam'iyyar APC sauran al'ummar jihar Gombe sun ba shi sako ya zai faɗa cewa ba maganar a zaɓi jam'iyyar APC daga sama har ƙasa, ma'ana za a yi wake wake kenan.
Eh to, abin da ke faruwa shine Bile, ba ma wake wake ba. Ai ina ganin har dawa dawa, tunda dai yanzu mutane suna cikin fama na wahala da yunwa. Wanda kuma da mun ɗauka ita siyasa la'ada ce kawai ta duniya, ashe har da lahira ɗin, bisa yadda su malamai suka sanar da ni. Sannan kuma ba wai al'ummar jihar Gombe ba ne suka bani wannan sako ba. Malamai magada annabawa, manyan malamai wanda suka kira attention ɗina akan haka. Kuma ban tashi na bar wurin ba Biliya sanda na musu alkawari da yardar Allah za mu yi aiki da wannan saƙonni da suka ba mu. Don haka ni ina da yakinin akwai mutane guda biyu wanda dole ya zamto min wajibin zaɓe su.
Honorable, abin da aka sani shine duk wani ɗan siyasa dai idan aka ji a kafafen yaɗa labarai akan je kan kare martaba da kuma kima na jam'iyyarsa ne, ba kuma ya shigo yana magana cewa a zaɓi jam'iyya, a zaɓi ɗan adam ko kuma a bar jam'iyya ba, a bar a zaɓi wasu daban ba.
To lallai Biliya, jam'iyyar APC jam'iyya ce wadda take da muhimmancin gaske a wurina, wanda take da kiman gaske a wurina, wanda kuma take da darajar gaske a wurina, kuma ba ni da jam'iyyar da ta fi ta. Amma shin Biliya, da duniya na da lahira na, wanne ne wanda zan fi jarawa? Babu yanda za a yi in fito saboda son kai da zaƙin baki mu zo mu sa al'umma cikin wani yanayi na ha'ula'i. Dole lahirar nake duba, ita duniyar tamkar mun zo ne kawai hira. A yau dai muna da tabbacin cewa ko kuma muna da ashashe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam hijira yau na nawa ne, wajen dubu nawa ne hijirar? 4,000 da wani abu.
Amma yana ina? Yana cikin aljannan Firdausi.
Dubu dubu ɗaya 1,400.
To, 1400 biliya. Yanzu kai akwai mai shekara 1000 a ƙasar mu a duniyan nan? Akwai mai shekara 400? Akwai mai shekara 250? Idan akwai, sai ka sanar da ni. To ita siyasar za mu yi amfani da ita ne domin gyara lahirarmu.
Yanzu
Da haka na riga da na yanke wa kaina hukunci bisa dogon nazari da na yi a kan shi shugaban ƙasa da zan zaɓa a jam'iyyar APC, shi Bola Ahmad Tinubu, sai kuma shi mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya. Wa'annan lalle lalle na ba da tabbacin cewa su ne ma suka ɓata min lokaci har zuwa yanzu, domin an bani saƙon nan sama da awa guda, sama da wata guda, amma su na gama tantance su daga farko har ƙarshe. Da yardar Allah su wa'annan mutum biyu sun tsallake screening a wajen al'umma da wurina. Amma dukkan abin da bai shafi wa'annan ba, daga kan senator, reps, member, ina bai tabbatar wa al'umma cewa da su saurara, za mu zo mu gaya musu waɗanda suka cancanta, waɗanda suka dace, waɗanda sanadiyyarsu da yardar Allah Allah zai kawo mana waraka. Don yanzu su malamai kansu sun gaya mana.
Yanzu idan na fuskanta, Khalid yana son ya faɗa cewa a cikin 'yan takarar majalisar dokoki na tarayya da na dattawa a nan jihar Gombe akwai wanda ba za su zaɓe su ba kenan a zaɓe na gaba.
Eh, abin da yake faruwa shine kamar yadda na gaya maka, an ɗaura mini nauyi. Bai yiwuwa a ce daga cikin sanatocin da suke jam'iyyar APC da reps ɗin da suke APC da members da suke APC a ce babu na ƙwarai a cikinsu. Shi yasa na ce zan fara nazari daga yau. Har yanzu ban buɗi baki na ce ga wanda ya dace a zaɓa a matsayin sanata ko rep ba, a'a, ban buɗi baki ba. Saboda yau na fara binciken lillahi kuma wa rasulihi. Kuma da yardar Allah daga nan zuwa ranar Talata, don na ɗauki abun a matakin ɓangare ɓangare ɓangare. Sannan kuma a nawa aƙida da nawa tunani da kuma ɗan na ashashe da hankali. Babu hankali ga dukkan wani sanatan da ya je sau biyu zuwa sau uku a ce kuma a sake zaɓensa. Wannan ba tunani ba ne, kuma ni ba na wannan layi. Misali, tun ma kafin su malaman su gaya mini. Wato akwai wasu matsaloli da yawa wanda suke faruwa na abin tausayi, abin kaico, abin ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba kuma don komai ba, abubuwan da suke faruwa a wurare da yawa.
A ya ce ai kamar kamar
A yau bile sai ka ji an ce an kashe mutum 50, an kashe mutum 50, an kashe mutum 20, an sace mutum 1000, an yi waye waye mutum kaza. Yanzu fi sabilillahi bilye ba za mu kawo waɗanda suke tafiya da zamani na ƙwarai ba, wanda shi kansa salon yaƙin za su canja mana shi da canjawar Allah kuma da yardar Allah. A yau 'yan Amerika suna zaune daga Amerika, za su iya zuwa har a kai ga sun shigo Najeriya, Najeriya ba ta sani ba. Har suka je suka ƙwato wani da aka sace musu a Najeriya, suka tsinte shi a Nijar, suka shigo suka ɗauki abinsu suka tafi. Shin mu ba ma son wannan ilimin ne? Shin mu ba ma son hakan ya faru da mu ne? Shin ba mu da masu ilimin da za su kasance sun san waɗannan abubuwan ba ne? Muna da shi biliya. Mutane sun zo sun shekara kaza, sun shekara kaza, sun zamto outdated mutane, sun zamto outdated mutane.
to idan haka ne ai idan haka ne kuma kana jiyo kana batu ne
Babu ilimin babu ilimin fasaha, babu ilimin kimiyya da fasaha.
Yanzu wani rabu yana batu ne akan abin da ya shafi mataki na ƙasa. To idan haka ne kuma za mamaki a jiyo kana wannan batu, saboda gashi ka riga ka gama yanke hukuncin cewa ga wanda zaka zaɓa a zaɓe na gaba, ma'ana shi a ɗan takarar ku na jam'iyyar APC. To haka za a mamaki a ji kana cewa za a kawo wasu, saboda shi din ma dai kamar da yake faɗa ya yi jiya, ya yi yau, kuma ana dama da shi har gobe. To haka idan na fahimta ka kai ya kamata sai an samu sabbi ne haka.
To wato abin da zaka duba, abin da ina zuwa, ina zuwa. Ina zuwa, eh, ina zuwa. Ba fa mulkin soja muke yi ba a yanzu. Bai isa ya yanke hukunci ba tare da majalisa ta rep ba, bai isa ya yanke hukunci ba tare da senate ba. Sannan kuma muna ganin cewa har da ita uwar jam'iyya ta APC dole ita ma sai an sako ta a ciki kafin a yanke hukunci. Shi yasa ko da ya shekara 1000 ne shi, ko da ƙaddara misali bai ma cancanta ba misali, balantana ma ya cancanta. Ya kamata a ce mun sama mar sanatoci masu ilimin kimiyya da fasaha. Mun sama mar reps masu ilimin kimiyya da fasaha. Wanda za su ce to ga ilimi da ake amfani da shi na zamani, ga kuma yanda za a yi, ga yanda za a bi. A ce an kawo ƙarshen wannan masifa da annoba da bala'in da ke damun al'umman musulmi da al'umman ƙasan gaba ɗaya Kiristoci. Shi yasa dole mu dage, ya zamto wajibi a gare mu halin da 'yan uwanmu suka shiga mu ma fa muna cikin shi. Idan ba mu yi tsayin daka ba kamar yadda ya iso su, mu ma zai iya iso mu a haka ba a fata. To ba za mu bar hakan ba.
Ba za mu yadda da hakan ba. Sannan kuma idan akwai wani ilimi da mutum yake da shi na kimiyya da fasaha, idan ya yi sau uku ma ya zo ya sanar da mu, idan muka gamsu za mu gamsar da al'umma da yardar Allah.
To yanzu da yake kamar lokacin ya fara kallon mu, me ne kai tsaye Honorable Khalid Ahmad Nafada yake son ya faɗa al'ummar jihar Gombe?
Da su ɗan dakata tukunna, waɗanda suka yadda suka aminta suna addu'a cewa Allah ya kawo musu ƙarshen wannan yanayi da ƙasar nan take ciki, su yi haƙuri, su saurare mu da kunnuwan basira. Da yardar Allah daga nan zuwa ranar Talata za mu fara gaya musu ɗaiɗaiku daga cikin shugabannin. Idan ko muka sake yin wani bincike muka iso wani ƙangi, nan ma za mu sake fitowa mu gaya wa duniya. Tunda yanzu abun na ƙasa ne gaba ɗaya, ba wai iya jihar Gombe gaba ɗaya ba. Domin kwamiti ne na musamman malamin nan suka yi, wanda ni kaina Bilya na yi mamakin yanda ma aka kira ni a cikin abun. Kuma ina yi wa Allah godiya ta wajen Allah, kuma ba abun mamaki ba ne. Kuma na gamsu da wannan huɗuba da suka min, kuma na yadda na aminta, kuma na ɗaukar musu alkawari da amana kafin ma a bar wurin. Suka ce Allah ya saka. Hasali ma kuma sun ƙara tabbatar mini cewa idan ma za a je wasu wurare, in Allah ya so ya yadda za su neme ni, saboda sun fuskanci cewa zan ba da gudumawa sosai, kuma ba zan zuba wa kaina ƙasa a ido ba ne ko menene da sauransu. Ba zai yi don son duniya na, wanda ba komai ba ce duniyar, wanda ba zan bar komai da duniyar ba, wanda ba zan tafi da komai yau in aka ce na mutu a cikin kabari na ba, a duk abin da Allah ya mallaka mini. Amma zan iya tafiya da waɗannan ayyuka da muka fara, saboda mun taimaki al'ummar musulmai, mun taimaki al'ummar Najeriya. Idan muka ce ga wanda ya kamata ya dace, mun yi jihadi. Idan har ya cancanta kuma dole za mu faɗa wa al'umma, kuma za mu tsaya mun ɗauki wannan struggle ɗin ko a yi rai ko a rayu. Wallahi na sa a yau akan hanyar wannan abun, idan aka ce yau Khalid ya samu matsala, Allah ya kawo adin Khalid sanadiyan wannan abun, ko istighfari ba zan yi ba, zan yi kokonto ko shakkan cewa aljanna zan tafi ba. Amma shin idan muka kawo shawarwari, muka kawo son rai, muka ce wa al'umma ku zaɓi wane, hasali kuma babu abin da zai iya taɓukawa sai ƙara gurɓatar da abu, to ina mai tabbatar maka Biliya, ina da wani haƙƙi da wani kaso da kawai sai dai a kira shi a ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da haka al'umma ku saurare mu da kunnuwar basira. Wannan lamari da muka fara ba ma yi don kanmu, ba ma yi don kanmu, ba ma yi don samun duniyarmu ko neman duniyarmu. Muna yi ne al'umma saboda mu gaba ɗaya. Kuma ina mai ƙara tabbata muku da yardar Allah ba za a samu kasawa a gare mu ba. Da yardar Allah ba za a ga komai daga gare mu ba insha Allah.
To Honorable daga ƙarshe.